Shugaba Muhammadu Buhari ne ya jagoranci bikin, inda aka karrama fiye da mutum 400. Daga Abuja ga rahoton Ibrahim Isa.
Lambobin yabo ko girmamawan an kasa su ne gida shida, waɗanda aka zaɓo fiye da mutum 400 da bisa al'ada ake da yaƙinin sun yi wani abun bajinta ko ba da gagarumar gudunmuwa ga rayuwar al'umma ko ci gaban ƙasa domin a karrama su. An dai zaɓo waɗanda ake karramawan ne daga matakai daban-daban na al'umma, ciki har da jami'an gwamnati da 'yan kasuwa da sarakuna da kuma malaman addini. Daga cikin lambobin yabon akwai kashi na farko kuma mafi ɗaukaka da aka fi sani da Grand Commander of the Order of the Niger, wato GCON a taƙaice, wanda ya ƙunshi wasu fitattun mutane, ciki har da tsohuwar ministan kuɗin Najeriya Mrs. Okonjo-Iweala, da shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmed Lawan, da babban jojin Najeriya mai shari'a Kayode Ariwoola, da kuma babban jojin Najeriya mai murabus mai shari'a Tanko Muhammad, da kuma mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Mohammed. Sai lamba ta biyu.